Yayi mumini, yayi kafiri, yayi fari, yayi baki. Wani zai da cewa ka yanzu mu baƙaƙe ne. Wala wani yanzu fitinansa ya taso daga duniyar da yake ya biya jirgi ya zo ya auri bakar mata ya koma da ita garinsa. Haka yake da wannan hikima din. Wani a duk duniya tun da yake bai taɓa sha'awar wata mata wai dan fara ce yana son ta ba, ba abin da ya haɗa shi da wannan, ba abin da ya haɗa shi. Wani kuma jarrabawan da Allah ya masa kenan. Allah wa minkum mu'minun wa minkum kafirun, ha kafiri musulmi, haka aka yi ta yi, fari baki ja dogo gajere. A gari aka yi gari mai zafi, aka yi mai sanyi, aka yi gari mai duhu, akwai gari mai duhu, aka yi gari mai kankara. Wayannan malaman duk wayanda ga suna walakanta annabawa da suna raye su ne masu cin mutuncin malamai a yanzu. Wayanda suke cin mutuncin malamai a yanzu da annabawa suna raye su ne masu kashe su, su ne masu da shaidan malamai ko kuma shaidan malamai da shaidansa. Wannan khususiya ce mai girma ga malamai a wannan guri din. Girmama su girmama Allah ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min ijlalillahi tabaaraka wa ta'ala ijlali dhishayba wa hamil al-misk wa hamil al-Qur'an. Inna min ijlalillahi tabaaraka wa ta'ala ijlali dhishayba. Yana cikin girmama Allah ka girmama mai furfura. Ya ci gaba da cewa inna ad-dina inda Allahi al-islam. Lalle shi addini a wajen Allah shine musulunci. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Da Allah subhanahu wataala ya tabbatar cewa shine al-ilahul haqqul ma'bud. To sai yana bayyana maka kuma ibada da addinin wacce ya dace a bautawa Allah da irin addinin da ya dace a yi, tunda shi kadai aka ce a kadaita, to da wani addini za a kadaita shi? Sai ya ce mana inna ad-dina inda Allahi al-islam. Addinin da za a kadaita Allah da shi karbabbe wanda duk nasara. Shi musulunci shine miƙa wuya ga Allah shi kadai, zahiran wa batinan, kamar yadda Allah ya shar'anta a bisa harcen annabawa. Ba na kadaita Allah sai ka bi annabinka. In kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo shi, ma'ana abin nan a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nan kuma ya gama da dukkan addinai gaba ɗaya, ya zama addinin musulunci shi kadai za a yi, kamar yadda za mu samu aya ta gaba. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa maktalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Ai su Yahudu da Nasara ba su samu saɓani ba sai bayan an aiko musu annabawa, an saukar musu littattafai, sun san gaskiya, amma ƙin bin gaskiyan suka yi shi ta yadda zunubinsu zai karu saboda suna da ilimi. Wa hamalahum ala zalika mujawazatuhum al-hadd bil udwani wadh-dhulm. Ba komai sa haka ba sai tsantsan zalunci a tsakaninsu, bagayen bainahum, saboda su mahassada ne. Tunda aka yi duniya in ka cire Iblis ba a yi mahassadi irin bai hude ba, sai ƴan uwansu ahlul kitab. Babu waɗanda aka yi mahassada maƙeta masu ƙeta a cikinsu. Shi yasa har duniya ta naɗe kullum muna cikin ukuba ta Yahudu da Nasara, musamman kuma ba Yahude, kullum muna cikin ukubarsu. Allah subhanahu wataala ya bayyana mana sabawa da suka yi a addini ba komai ba ne sai bayan hujja ta zo musu, an aiko musu annabawa, sun san gaskiya, an saukar musu littattafai. Abin da ya haifar musu da wannan kuma shine wannan sabanin shine rabe-raben kansu da keta da zalunci da hasada da ke tsakaninsu. Wannan shine babban abin da ya haifar musu da wannan abu. Allah subhanahu wataala yake cewa wa may yakfur bi ayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Duk wanda ya kafirce da ayoyin Allah, lalle Allah subhanahu wataala mai gaggauta, mai garajen hisabi ne, yana hisabi da wurwuri. To na ana kira ne ga su Ahlul kitabi da aka saukar musu littafi da kuma mu da ake karanta mana wannan, ba wai labari ake ba mu fa, mu ɗau izina. In mu ma muka yi irin nasu, muka ƙi bin annabawa, muka yi taurin kai, muke abin da muka dama, fa inna Allaha sari'ul hisab. Na'am, sai Allah ya ce mi.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Kun san mun yi magana muka ce ita wannan sura ta sauko kan Nasara Najran, kan Kiristoci ne waɗanda suka zo daga Najran, yankin Yaman, bodan kudancin Saudi Arabia, a kansu ta sauko. To Allah subhanahu wataala duk yana ta magana akan su ne, mun ce har aya ta 83 a wannan musu da suka zo suka yi ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah sai yake magana da su gaba ɗaya don a nuna maka addinin musulunci addini ne da ya shafe kowane addini, ba wanda zai tsira sai wanda ya riƙe musulunci. Allah subhanahu wataala sai yake cewa fa in hajjuka, ay fa in jadaluka wa khasamuka bil batil, in suka zo suna maka jayayya, suna maka musu ta hanyar ƙarya, fa qul ya Muhammad, kai ya Annabi Muhammad ka gaya musu. Jiya akwai wani kul da nace ku riƙe, ba mu yi magana akan sa ba. Duk inda ka ji an ce Annabi kul, ce musu, waye ce ya ce din? Me yasa Allah ya ce ya ce ya gaya musu din? Allah aikan sai ko ba aikan sai ba? Na'am, duk wanda za a sa shi yayi aiki, duk wanda Ubangiji zai ce yi kaza, kenan shi za a bauta ko shi ma mai bauta ne? Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bawa ne, abdun ne, abduhu wa rasuluhu ne. Shi bawa ne, ba abun bauta ba ne, shi abun bi ne a abun da ya zo da shi, ba shi babu wani wanda za a saurara a bi shi. Wannan magana Ibnu Kasir ne jiya na so da kawo mana ita a ibaransa ta larabcinsa. Kullin nan an aike shi ne, shi ma abdun ne mukallafun, bawa ne da aka ɗora masa aiki. Cikin ibadansa shine je ka faɗa. Sannan cikin ibadansa shine yayi sallah kamar yadda aka ɗora maka kai sallah. Qul inna salati, ga ya musu sallan da nake yi. An aike shi je ka faɗa domin ɗan aikan Ubangiji ne, shi ma bawa ne, an sa shi aiki kuma yayi. Cikin ayyukan da aka ce a gaya muku, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ni ma ga Allah kaɗai nake, kuma ku je ku yi ga Allah. Wannan aka ce abdun ne la ma'bud, bawa ne ba abun bauta ba. Sannan nan gurin da aka ce fa in taju ga bawla salatu waje lillahi wa manittaba'ani, shi bin sa ake. In ana maganan annabi babu wani wanda ake bin sa a saurare shi sai annabi. Wannan magana ce Ibnu Kasir, babbar magana ce. Sai Ibnu Kasir a gaba sai ya ci gaba da magana cewa duk wani malami maganansa bata fita wani ba a babin ijtihadi kenan, tunda wanda yake kankar shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kenan in wancan ijtihadi, wannan ya ijtihadi, wannan ya ijtihadi, ga wannan ya gamsu da maganar wannan ya ɗauka, wancan kuma ya gamsu da maganar wannan ya ɗauka, wancan ya gamsu da maganar wancan ya ɗauka, babu wani wanda yafi wani, duk bautawa Allah suke yi. In dai ijtihadi ne fa, ku gane, in ijtihadi ne, domin ijtihadin Imam Malik bai fi na Imam Shafi ba, kamar da na Imam Shafi bai fi na Imam Ahmad ba. A mas'ala ɗaya da suka yi ijtihadi babu nassi, duk waɗanda suka ɗau wancan suka yi can suka gamsu da ita, kai ka ɗau wannan ka ɗauka ka gamsu da ita, ka ɗau wannan ka gamsu da ita, kowa ya bauta wa Allah da nasa, kuma duk daidai ne. Abinda ba a so yau ka gana wannan da ka ɗauka ya maka wahala ka ce bari in canja in koma na wancan, wannan shine at-talfiq. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce in ka zama al-mulaffiq ƙarshen ta zaka iya zama kafiri, saboda kana wasa da shari'a. Hanya ce za a tafi, wannan ce in an bi ta nan an fi sauri, wannan ce in an bi ta nan an fi sauri, wannan ce in an bi ta nan an fi sauri. Saboda haka sai wani ya zaɓi can ya ce can zan bi, to ya zaka ce tasa taka tafi tasa? Duka kowa kwakwalwansa ne take ganin haka. So mas'aloli na ijtihadi fa nake magana, tunda mazahib a cikin mazhabobi akwai masala na ijtihadi, amma masala ta nassi kuma duk manzon Allah ake dawowa sallallahu alaihi wasallam, shine faɗin Allah wa man ittaba'an din. Fa in hajjuka, in suka zo suna musu da kai suna jayayya, fa qul, ka ce ni fa aslamtu wajhiya lillahi, na mika al'amura na gaba ɗaya ga Allah, na musulunta. Wa man ittaba'an, su ma wanda suke karkashi na su musulunta. Wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum, kuma ka fada ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lil ladina utul kitaba min al Yahudi wan nasara, Yahudawa da nasara ka ce musu wal ummiyina, da ma ummiyai su ne larabawa, su ne larabawa. Wal ummina allazina la kitaba lahum min mushrikil arab. Al ummi ana kiran ummi al ummi, ana danganta shi zuwa ga mahaifiyarsa, zuwa ga mahaifiya, saboda galibi wanda zaka ga yana riƙe da littafi yana jajircewa yana karatu ai maza ne, mata babu littafi a gare su. So wanda baya karatu sai a danganta shi ga mahaifiyarsa, sai a ce huwa ummiyu.
Amma maza kuma akwai karatu a hannunsu. Wannan yayi daidai da al'adan Bahaushe, Hausa Fulani ko? Wannan yayi daidai da al'adansu. Bahaushe ya da Fulatana da a baya ba kawai Fatiha zuwa Alantara ne kin iya ba shikenan an rufe miki makaranta ki koma gida. Maza ne suke karatu su soke Qur'ani a kai su kaza. To wa qul, ka ga lil ladina utul kitaba, yahudun nasara wal ummina, har ma da ƴan Makka din, Larabawan da ba su iya karatu ba, a aslamtum, ku ba za ku karɓi musuluncin ba? A afarattumut tauhida lillahi wa akhlastum lahu al ibada? Kun miƙa wuya kuma kun karɓi musuluncin kamar yadda aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, kuma haka kuka yi? To sai Allah ya ce fa in aslamu faqad ihtadaw. In sun musulunta din, to wallahi sun karɓi shari'a. Wa in tawallu, in suka ki, fa inna ma alaikal balagu, kai kawai aikin ka sako sako ne ka isar. Alaramma, kamar ɗazu mun karanta wannan a cikin suratul jinni, wanda mala'iku suke, wanda aljanu suke magana, wa inna minnal muslimuna, kamar wannan ayan da ka gani, me suka ce?
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Kafin mu je gaba, wa anna minnal muslimuna, a cikin mu akwai musulmai, mu aljanu ko? Suka ce me? Wa minna alqasitun, akwai kuma mutanen banza. Sai su ce me? Faman aslama, fa in aslamu faqad ihtadaw, faman aslama fa ulaika taharraw, fa in aslamu faqad ihtadaw. Kun ga wannan ayin ta zo? To wa'ancan din kuma fa?
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Fa in tawallaw fa inna ma alaykal balagh kenan. Wanda suka kafirce kuma wutar jahannama ne makomansu, wallahu basirun bil ibadi. Allah yana kallon abin da kowa yake aikatawa. Fa in tawallaw, in kuka ki, fa inna ma alaykal balagh, ni fa aiki na isar da sako ne. Shi yasa a cikin suratul nan din, suratul jin din, yake cewa fa inna ma alaykal balagul mubin. Illa me?
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Kaga illa balagan min Allah wa risalati, fa in tawallaw kenan. Fa amma alqasituna fa kanu li jahannama hataba. Can kuma faman ba in tawallaw ki ba in tawallaw kenan, fa inna ma alayka albalagh. In suka ki, kai aikin ka dama isarwa ne, kai aikin ka, ba shari'a a hannunka take ba, shari'a a hannun Allah subhanahu wataala. Ibn Kasir, Allah ya kara masa yadda, yake cewa hadhihi al-aya wa amsaluha, wannan ayar da makamancinta, min asrahi dilalat ala umumi bi'ithati nabi sallallahu alaihi wasallam ila jami'il khalqi. Tana daga ayoyin da take nuna annabi an aiko shi ne zuwa ga kowa, zuwa ga dukkan halittu. Ayan tana fito da shi a fili. Fa in aslamtum, kuma kun karɓi musulunci, fa in aslamu faqad ihtadaw. Yahudu, nasara da al'ummiyun, in kun karɓa wallahi kun shirya. Wa in tawallau, in kuka ki, fa inna ma alaikal bala, kai ba ruwanka, kai isar da sako ne a gare ka. Ibn Kasir sai ka faɗin Allah madaukin sarki, wa ma wa annan tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin, lil alamin ne annabi aka aiko shi, global ne, lil alamin nazira, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai ga dukkan duniya. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wanda yake cikin al'umman nan mutum ɗaya da zai ji da'awa ta, ya ji wannan wa'azin nawa kira zuwa ga musulunci, yahudiyyun wala nasraniyyun, ba yahude ne ko ba nasari, wa mata, ya mutu, wa lam yu'min bi, bai imani da ni ba, illa kana min ahlin nari, wallahi face wuta zai shiga. Kaga akwai mutumin da yake cewa akwai yahudu nasara za su shiga aljanna, akwai kafirai da za su yi shiga aljanna. Wannan lam yaqul bihi ahadun, ba wani musulmin da yake faɗan ba yayi irin wannan magana din, babu ita. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu huwa fil akhirati min al-khasirin. In ana maganan ahlul fatra ne, wannan maganan su wani abu ne daban shi kuma, amma ba yahudun ba kafiran zamanin yanzu ba.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bu'istu ila al-ahmari wal aswadi, ni fa an turo ni zuwa ga fari da baki. Kowa kar ku gani ni balarabe ne ka ce a banda bakake, kan kowa da kowa ne. Allahu basirun bil ibad. Allah subhanahu wataala muttali'un ala jami'il khalqi atammal ittila. Allah yana kewaye, yana gani ga dukkan abin da halitta suke aikatawa 100% fiye da haka. Wa ya'lamu ahwalahum, ya san halakensa, wa man yuti'u minhum, wanda bai biyayya Allah ya san shi, da wanda ya kauda kai duka Allah Ubangiji yana sane da su. Wannan ayoyin akwai fa'idodi a cikin su a gurguje. Faqad aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Wala nuna maka girman fiska. Alwajhu ashraful a'dha, fiska babbar gaba ce. Dan haka miƙa wuya ga Allah ma sai aka dora ta akan fiska. Shi yasa sujjada babbar ibada ta Ubangiji ita ce sallah. Babban point a cikin sallah ita ce sujjada. Aqrabu ma yakunu al-abdu wa huwa sajidun. Shi yasa aka ce shedan iblis, dan a nuna maka girman fiska, iblis da ya zo sai ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sai na ci nasara a garin a gaba kansu, ta gaban su, wa an aymanihim, da ta daban su, ay wa min khalfihim, da ta bayan su, wa an aymanihim, da daman su, wa an shama'ilihim, da hagun su, wala tajidu aktharahum shakirin. Wallahi duk sai na batar da su, mafi yawan su duk sai na batar da su, yan kadan ne za su bijire min, masu yawa ne za su bi ni. Tunda ya ce bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Sai aka ce kai kuskure, kai kuskure, akwai guri biyu bai ce min fawqihim wa min tahtihim ba, li'anna al-fawq makan al-uluhiyya, makan al-uluhiyya, wa taht makan al-ubudiyya, haythu yada'u al-insanu wajhahu. Ba zai iya ba ta nan. Sama uluhiyya ta Ubangiji, ƙasa kuma gunda ake saka nuna kaskanci a sa fiska. Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhi lillah wa man ittaban, wajhi aslamtuha lillah. Turmuka ta cikin ƙasa, nuna muku ƙarshen biyayya kenan. Shi yasa ko abin arziki aka maka kawai sai ka ji ka zuba, ka sa goshinka a ƙasa, ka zama ba kowa ba. In ka tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan abu ya tayar masa da hankali, ya shiga damuwa, badara ila salah, sai ka kawai tafi sallah, zan ya sa goshinsa a ƙasa. To wannan fiskar babbar aba ce, shi sa aka yi tabiri da ita a nan gurin. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin. Na'am.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah subhanahu wataala sai ya ci gaba da magana kan kafiran da na Yahudu da Nasara da Larabawan da suka bin annabi duka, sai dawo kansu. Innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina, kuma suke kashe annabawa. Shi yasa nan gurin ana karanta shi da qira'a guda biyu, wa yaqtuluna an-nabiyina da kuma wa yuqatiluna, yaqtuluna da yuqatiluna. In ka karanta shi da yaqtuluna, suna zuwa ne su bi su a ɓoye su kashe su. In karanta wa yuqatiluna, a wajen jihadi inda ake gaba da gaba, ba wanda zai yaki shirya da tsangwama wanda aka yi wa annabawa, da haka za a yi ta masa. Malami ba mai karantarwa ba mun ce ka zama me aka faɗa a cikin wancan aya din, aya ta Ali Imran da muka karanta ta jiya, shaidallahu annahu la ilaha illa huwa, can abin nan bujimaye a cikin ilimi, ar-rasikhuna fil ilm. To in ka zaka zama ar-rasikhuna fil ilmin nan fa, ka san fa ƙalubale ne mai yawa. Duk duniya ta haɗu, duk sabon duniya tana aikatawa, Duk sabon duniya ka sani tana yi a cikin mutane. Ka tara mutum 500, a cikinsu akwai ɗan liwaɗi, akwai mai kashe rai, akwai ɗan caca, akwai ɗan kaza, akwai ɗan kaza. Duk zunubin duniya group ɗinsu ne suna aikatawa. Su ba matsala, su an yadda su yi. Amma da za ka zo a cikinsu suna wannan ayyukan, ka riƙo taba, malami ya riƙo taba, taba zai wuce. In baka yi sa'a ba sai an yi wa malamin nan dukan tsiya. Ce wannan su ne malaman. Makaruhin malami ya fi kafircin jahili. Ta haka za ka yi ta fama da wannan, kai ba za ka yi laifi ba. Ko dariya ta yi yawa a ce kai malami ne ko yake wakilke da dariyar nan. Dan wata ran bukatuwa ta tashi, kana tsaye ka dan jefa gyaɗa ƙwaya biyu kana tsaye, banda malami ba zai yi ba shi, a'a. To duk wanda ya shigo layi din dole yayi haƙuri. Shi yasa a nan wajen innal ladzina yakfuruna bi ayati Allah, wanda suka kafirce Allah, wa yaqtuluna nabiyina, suke kashe annabawa, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba, wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi, suna hada malamai ma su kashe su ba tare da haƙƙi ba, su tsangwame su. Fabashshirhum bi azabin alim. Allah ya ce muna musu albishir za su samu azaba mai radadi tun daga duniya. Tun daga duniya ake lalacewa, ba a tsangwaman su a zauna lafiya. Ka koma tarihi, lillahi thumma littarikh. Mutanen kirki wanda Ubangiji ya zaɓe su, ba a shiga al'amarin su kuma a zauna lafiya. In ko ka fitar daga hudun nan, ka halaka. Mafi karanci baka son malamin, amma wallahi kar ka yi kiyayya da shi, ka zo kana cin mutuncinsa, kana zagin sa. Mafi karanci kenan baka son sa, amma kar ka fito da adawanka. Ka zama malami, in baka zama ka zama ɗalibi, in baka zama ɗalibi baka so malamai, in baka so ai allazina zakarnahum, wayanda muka ambace su, humul ladina batalat a'maluhum fid dunya, su ne wanda ayyukan suka rushe a duniya. Fala yantafi'una bi athari hatta yiba fid dunya, la ilaha illallah. Ayyukan su gurin bigiran ayyukan ba za su amfana da shi ba a duniya, balle a lahira. Shi mumini aikinsa tun daga duniya yake amfanuwa da shi. Allah zai baka kariya a 'ya'yanka, Allah zai ba da kariya a kanka, Allah zai ba da kariya a dukiyarka. Wallahi wani ƴaƴansa Allah yana tsare su ne saboda imaninsa da bin Allahnsa. Ka mutu baka raye, amma zaman kirki da kai ya'maluna fil bahri yahmaluna
يعملون في البحر.
Wa mal jidaru fa kana. Ko baka raye, asarin aikinka na gari zai amfani familinka da ƴan uwanka. Yanzu mutum nawa za su zo daga an ce ɗan gidan wane ne, sai ya ce wai wai wai, ku bani sibinsa, ku ba mu aikinsa, babansa yayi wa musu, yayi mutunci a gari, ya taimaki al'umma, yayi kaza, ba za mu bari a wuce ba. Wala wani mutum yake ce min yana office ɗinsa kawai sai wasu suka zo ana neman alfarman aiki. Ya ce yana karɓan takardun wani, da ya duba sai ya ga wane, sai ya ga sunan babansa ɓalo-ɓalo, boldly sunan babansa da ya san shi. Ya ce wallahi yana karɓan sibin nan sai da ya ji bam a zuciyansa. Sai ce min ka san dalili? Ya ce babansa ne akan naira 20 ya min walaƙanci, yanzu gashi ya mutu, gashi ɗansa ya zo har ofis ɗina neman aiki. Aga uban bai abin arziki ba. Idan kai abin arziki, Allah zai bar maka asar ɗin har bayan baka raye, ƴaƴanka su amfana, zuriyarka ta amfana, kuma ake maka addu'a kana kabari, ake ma addu'a kana kabari. Akwai wani mutum cikin manyan mutanen gari ne. Wannan mutumin yayi aikin masallatai da alkhairin da al'umma ta san yana yi na makarantun islamiyya, masallatai da sauransu. Yana rasuwa, gwamnan garin, ba zan faɗi sunan garin ba, gwamnan garin, abubuwan da ya gina wanda na wasa-wasa ne ma fa, harkar wasa, amma dai ka san wajen wasa za a iya barna a yi sabon Allah a gurin. Duk abin da mutumin nan ya gina na harkar wasa, wannan gwamnan garin sai ya bi gaba ɗaya sai ya ƙwace. Wallahi sai ya kwakwace su, sai ya sa sai aka kashe gurin, yanzu ba a amfanuwa da shi a garin. Wasu mutane sai suna ta magana, to ya aka yi haka ba a yi kaza ba? Ba su san gata aka musu wannan guraren wasanni da barna an ƙwace, har yau ba sa existing, ba a wani abu na barna. Wallahi Ubangiji ne ya aiko ya kalli ayyukansa na alkhairi, ya hana sharrinsa kuma ya ci gaba da yaɗuwa. In kana abin arziki, wani kuskuren ka da baka sani ba ma, kai baka hango ba ma, sai ka mutu sai Allah ya sa gwamnonin garin, jama'ar garin, wani ma da mugunta zai zo ya ƙwace, amma dan a tsayar da aikin sharrin ka da ka bari. Allah yana son ka kenan. To habitat amalun fi dunya wal akhirah, wayannan su ne za a rusa musu ayyukan su, masu adawa da annabawa, sannan masu adawa da malamai.
Wa ma lahum min nasirin, in aka je kiyama kuma babu wanda zai taimake su. Allah ba wanda zai zo gaban Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya bashi dama ya cece shi ko ya taimake shi. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Allah subhanahu wataala yake cewa alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi, wai baka samu labarin alam tara ya Muhammad. Wannan ru'ya kalbiya mun yi maganganun ta a baya ko? Yawa, akwai ru'ya basariya, akwai ru'ya kalbiya, akwai dawabit ɗinta yadda zaka gane wannan kalbiya ce ko basariya ce, da ka'idodi na nahwu a kansu. Ina ga mun tattauna a wani zaman mu. Wannan ma tara ru'ya ce, alam tara ya Muhammad ila alladhina utu nasiban, wayanda aka ba su rabo min alilmi, utu nasiban min alkitabi. Wai baka ganin wayannan da aka ba su rabo na alkitab, yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, ay yud'auna ila at-taurati, ana kiransu dan su yi aiki da at-taura. Wannan ana nufin yahudun nasara, ana nufin Yahudawa kai ba banda nasara, ana nufin Yahudawa. An ba su kaso na ilimi, suna da ilimi. Kaga yanzu nan Allah yana nuna sun bata da tsani ne. Bayan ga sanin a hannunsu sai aka kira su su yi aiki da sanin su. Yud'auna ila kitabillah, aka kira su su yi aiki da littafin da ke hannunsu na at-taura. Fahum yuqirruna wa yusaddiquna biha, saboda sun yi imani dai suna tabbatarwa da ita. Summa tawalla fariqun minhum, wasu daga cikin su sai suka ki, hum mu'riduna, suna kawar da kai, sun ki su yi aiki da shi. Me yasa aka kawo wannan? Wasu malamai suka ce hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa annal Yahuda, Yahudawa ja'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakaru lahu, sai suka ce masa anna rajulan minhum wa imra'atan zanaya, wata mata a cikin yahudawan da kuma wani mutum sun yi zina. Kaga wannan ma yana tabbatar mana, wannan hadisin da ayar suna ƙara tabbatar mana cewa addinin annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi ne ga kowa da kowa, da yahudu nasara da kowa. To sai ku ce mata da miji sun yi zina, wata mata da wani mutum, kuma Yahudawa ne duka sun yi zina. Kaga in sun taba aure za a jefe su. To idan sun taba aure, fa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu tambaya. Wannan tambayan a nuna musu abin da ke cikin Qur'anin mu akwai shi fa a cikin littafin ku, sai dai ku ki bin na Qur'anin. Kuma ana muku nasiha, ana muku wa'azi, ku dawo ku zo ku bi Qur'ani ku musulunta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma tajiduna fit tawrati fi sha'anir rajim, ku maganan jefewa da yake cikin Qur'anin mu babu shi a cikin at-taura ne? Ai hukuncin su jefe su za a yi, babu a cikin littafin ku ne? Qalu, sai suka ce eh, mu akwai a littafin mu, amma ba jefewa ba ne. Mu a littafin mu nafdahuhum wa yujladun, mu fito da su gari a tozarta su, a ci mutuncin su, sannan a musu bulala. Kaga ba sa so a kashe su kenan. Faqala Abdullah bin Salamin, Abdullah bin Salam yana gudun yana zaune, sai ya ce kazabtum, maƙaryata ne ku. Ka san na sani, ka sani na sani kenan. Shi ma ba yahude ne ya musulunta, kuma yana daga cikin malamansu, ya karanta littafinsu, sai ce kazabtum, ƙarya kuke, akwai inna fiha ar-rajma, a cikin littafin akwai ar-rajm, ai inna ar-rajma fiha kenan, akwai jefewa a cikin at-taura. Fa atau bit-taurati, sai suka zo da littafin at-taura, fa nasharuha, suka buɗe. Suna budewa haka, ana yanzu gashi sun zo da shi, gashi sun buɗe, sai suka yi haka. A karanta mana, kun ga yadda suka yi? A karanta mana. Yanzu ba ga ta nan mun ganta complete da rubutu da suka zo sai haka. A karanta shafin.
Ba ka ce a buɗe shafi na kaza, aya ta kaza ba, to a karanta. Sai haka aka gama karantawa, ana zuwa gun da ya rufe, sai ya ce a buɗe. Sai Abdullahi bin Salam ya ce, "Daga hannunka mana, nan mai ka rufe?" Ashe ya rufe gun da aka ce a jefe din. Fa atau bit tawrati fa nasharuha, fa wada'a ahaduhum yadahu ala ayatir rajmi, sai ɗayan su ya dora hannunsa akan ayar da ta nuna a jefe din. Fa qara'a ma qablaha wa ma ba'alaha, sai ya karanta samanta, ya karanta kasanta. Fa qala lahu Abdullah bin Salam, sai Abdullah bin Salam sai ya ce masa, "Irfa yadak, ka daga hannunka mana a gun da ka sa hannunka." Fa rafa'a yadahu, sai ya daga hannunsa. Fa idza fiha ayatul rajmi, sai ga ayan jefe mazinata a ciki. Annabi ya ce ya zo a littafin mu, ya zo a naku, ku munafukai ne, ku kaza ne, makiya Allah ne. Wannan duk ana tabbatar maka cewa sun mai tawalla fariq, su aikin su shine akan ilimi, ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, siratal ladzina an'amta alaihim ghairul maghdubi alaihim. Al maghdubu alaihim su ne al yahud, sun bata akan gaskiya, sun sani, suna da ilimi. Annabi yana ana karanta wannan, sai annabi ke cewa, "Ku ɗauke ta, ku je ku jefe su." Sai aka ɗauke su, fa amara biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farujima. Annabi yayi umarni da su, aka je aka jefe su. Hadisin yana Bukhari, kuma hadisin yana Muslim, hadisin Abdullah bin Umar. Wasu malamai da yawa sun tafi akan wannan hadisin ma shine sababin saukan wannan ayan, alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi, baka ganin wasu daga mutanen da aka ba su kaso na daga littafi, su ne yahudu, su ne yahudu, an ba su ilimin at-taura, yud'auna ila kitabillahi, an kira su su zo su yi aiki da littafin Allah. Aka ce su ɗauko littafin su a gani maganar rajmu, li yahkuma bainahum, dan ayi hukunci da su akai. Sun mai tawalla fariqun minhum, da yawa da wani yanki daga cikin su suka ki, suka ɓoye, wa hum mu'riduna, alhalin suna kauda kai da hukuncin da ke cikin littafin su, wanda kuma shine a cikin Alqur'ani. Sai wasu malamai suka ce wannan hadisin, kissar da incident din ya faru, sai aka saukar da wannan ayoyin, ana ƙara tabbatar mana da wannan kissa din. Wasu aka suka faɗa, amma galibin malaman tafsiri ba sa saka shi sababin nuzul na aya din. Wayanda suka sa suka zama kaman sababin saukan aya, kaman Ar-Raghib a cikin tafsirinsa, haka Ar-Razi, haka Al-Ujab fi bayan al-asbab na Ibn Hajar al-Asqalani, suna ganin kamar zai iya zama sababi na saukan wannan aya din. To sai Allah ya faɗi sababin da yasa suka yi bin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce zalika, dalilin ku shine bi annahum, su kasancewansu, qalu, ƙarerayin da suke ma, domin ba Yahude maƙaryaci ne, ba abu da bai sani ba fa. Kun ga kafiran duniya galibi suna inkarin tashin alkiyama, amma bai ya san za a yi tashin alkiyama, ya san za a tashi alkiyama. Alaramma, za ka iya kawo min ayan da take nuna ba Yahude ya san ya yadda za a yi tashin alkiyama? Ka tuna wata aya? Ka yi haƙuri. Har Kiristoci a imanin su san yadda za a yi tashin alkiyama. Wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana, ba wanda zai shiga aljanna sai ya zama bai. To kenan sun san za a mutu ai ko? To a ina za a shiga aljanna? Sai an yi me? Sai an tashi. Shi yasa suke cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, mu huta ba za ta shafe mu ba sai dan kwanaki kadan, an gama a fidda mu ko ya sa ku yege. Kaga kenan sun yadda za a yi me? Za a yi tashin kiyama, akwai wuta, akwai aljanna, za su shiga wuta dan lokaci kadan, a fitar da su, sai a mai da su aljanna, sai a sa ku. Wannan shine imanin su. Zalika bi annahum, abin da yasa ba sa bin wa'azi, ba sa bin karantarwa, al'amarin su, qalu, suna cewa lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'dudat, sai yan kwanaki kididdigaggu. Wa gharrahum fi dinihim, wannan burace buracen sai ya rudar da su a cikin addinin su, karerayen nan da suke yi, ma kanu yaftaruna, ƙarya da suka kirkiro suka dora mutane akai, kuma sun tafi akan haka, ko su bi Allah ko kar su bi Allah, su za a saka su a wuta, amma dan lokaci kaɗan an fidda su sai a saka wanda ba Yahude ba, a saka shi a ciki. Su wannan shine. To wannan dalilin yasa suke kin bin Allah, suke kin bin kaɗan kowa. Shi yasa na gaya muku, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, hasada ga wayannan Yahudawa din. Am yahsuduna an-nas waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Su kullun saboda tsantsan Kiyayya da hasada, su sun yarda da masu kafirai ne, aka za su mutu. To su dan haka suke so ku kafirce kamar yadda suka kafirce. Shi yasa duniya in dai ba Yahudi a cikin ta yana cikin ta, ba yadda za a zauna lafiya. Kuma wadda kasirun min ahli kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan, ita nake ta ne ba. Haka suke so ku zama kafirai hasadan min inda anfusihim. Shi yasa kiristoci da sun gane, wala da musulunci suka karɓa suka raba kansu da Yahuda wannan. Dan Allah ya gaya musu ya ce ku kiristoci ku bi a hankali fa, Yahudun nan makiyanku ne, makiyan musulmai ne. Kuna kusa da musulmai, ku karɓi musulunci bana. Haka Allah ya faɗa. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahud wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna, wanda kuma suka fi kusa da ku na soyayya da mutunci su ne kiristoci. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Kiristoci sifansu babu girman kai kamar na Yahudawa. Amma sai kiristoci musamman na yankin Afirka sai suka rudu da Yahudawa. Amma kiristoci bayan da ba na yankin Afirka ba, kiristocin Larabawa, kiristocin Turawa, kiristocin wani waje, wallahi ba su da wannan girman kan da kiristocin Afirka suke da shi. Girman kai da ƙiyayya da gaba da rashin mutunci sai kiristan Afirka. Amma wallahi ka zauna da ni na zauna da kiristocin Larabawa sosai da sosai. Ka shiga Egypt ka je ka gani, ka shiga Jordan ka ga yadda suke, a mutunci ake abubuwa. Turawa ka duba yadda ake debate, ka duba su Sharosh su wane ne yadda za a zo a haɗu da su Ahmad Deedat ake kaza. Amma fa Ahmad Deedat shiri yayi zai zo Najeriya shi ma ya haɗu da kiristocin Afirka, aka hana shi shigowa Najeriya. Wani shugaban ƙasa cikin shugabannin ƙasa ya hana shigowa Najeriya, ya hana Ahmad Deedat shigowa Najeriya. Gaddafi zai shigo shi ma aka yi ta rigima. Amma Papa John Paul yana ji har Kano ya shigo. Musulmi ba ruwansu. Zo ka buɗe Bible ɗinka yi ka yi har ka gama, ko musulmi ɗaya ba zai zama Kirista ba. Amma Ahmad Deedat in ya zo Kiristoci dubunne ne za su zama, saboda ba addinin gaskiya ba ne. In addinin gaskiya ne ku bar shi ya zo ya faɗi nasa mana. Amma mu da namu na gaskiya ne, duk wani pastor ya zo ya faɗi abin da zai faɗa, ba abin da ya dame mu. Yasa wani bawan Allah yake cewa ana cewa za a gina coci a unguwanku kuna ta tashin hankali, me damuwanku? Ai tashin hankalinku shine yanzu a gina gidan karuwai. Yace sai a gina coci 100 ya gama existence ɗinsa har ya gama, ba musulmi ɗaya da zai zama Kirista, musamman a Kano a kaza a kaza. Amma ba yadda za a kawo gidan karuwai guda ɗaya a anguwa ɗaya, ba za a shekara bai an samu wani ya kewaya. Yawa biyu ko 10 ko 20. In ba ya sa ba musulmi ne ma zai buɗe shi. Ka gani? Zalika bi annahum qalu, yadda al'amarin yake shine dan suna cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, wuta ba zai ta shafe mu ba sai 'yan kwanaki 'yan kadan, wasu kwanaki kadan. Gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna, ko addinin su yana rudan su akan karerayin da suke. Abu Hurairah ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana faɗa wa Yahudawa, man ahlun nari. Annabi ya ce kai Yahudawa sun zo wajensa, su waye ƴan wuta ne kam? Sun sani fa, wallahi sun sani, wallahi sun san in sun mutu ba su karɓi musulunci ba, wallahi wuta za su shiga, sun sani. Na ga muku masu ilimi ne. Qalu shege ba Yahudi, kuma baya ƙarya, an zo gurin da ya san an titse shi, sai ya ce to nakunu fiha yasiran. Sai suka ce mu ne dai za mu shiga, amma ɗan kaɗan ne fa. Suna ga wa annabi ɗan kaɗan ne za mu shiga. Summa taklufuna na fiha, sannan in mun fito sai ku kuma ku shiga. Fa qala sallallahu alaihi wasallam ihsa'u fiha, ya ce marasa mutunci ku ja can, wallahi na lakhlufukum fiha abadan, wallahi in kun shiga har abada za ku dawoma ciki, ba wani musulmin da zai bi bayan ku bayan kun fito, ba za ku fito ba. Hadisin Bukhari, ban Bukhari rawaito wannan hadisi ne. Saboda ƙarya suke, lan nadkhulal jannata, lan yadkhulul jannata illa man lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Wannan kwatankwacin fadan su, wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Wa qalat al-yahudu abannan nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Wai suka ce wai mu ne ƴaƴan Allah kuma mu ne masoyan Allah. Sai Allah ya tambaye su ce kul falim yu'adhibukum bi dhunubikum. To dan me yasa Allah ya azabtar da ku da zunubinku? Ka da warwara. So wannan shine halin su.
Allah subhanahu wataala ya ce fa kaifa idza jama'nahum. Na'am, ita ce aya ta ƙarshe.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wataala yake cewa fa kaifa idza jama'nahum, ya halin su zai kasance, ai kaifa yakunu haluhum ma'a ma sana'u, ya halin su zai kasance game da tsiyar da suka aikata a duniya. Idza jama'a Allahu li fasli bainahum, idan Allah ya tara su za a yi hisabi a tsakanin su ranar tashin alkiyama. Wa fi hisabihim fi yawmin la shakka fi maji'ihi, a ranar da za a zo a yi hisabi wanda babu shakka sai ta zo ranar tashin alkiyama. Ma a'zam ma yalqawna min uqubatin, zaka ga abun girma na uquba da zai same su. Wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat, a ranar ne kowace rai tsayar da ta yi sai an kawo shi, aikin na alkhairi za a kawo, na sharri za a kawo. Wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowa da kowa ba. La zulmal yawm, babu zalunci a wannan rana din. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma, a ranan babu wani wanda zai ji tsoron za a zalunce shi ko kuma a tauye masa alkhairinsa, kowa za a masa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Shi yasa Allah yake cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, ya ku bayina na haramta zalunci a kaina, waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na sa shi a tsakanin kuma haramun ne, kar ku zalunci junanku. Allah ba zai zalunci kowa ba. Fa kaifa idza ji'nahum idza jama'nahum liyawmin la rayba fi, ta yaya idan mun tara su ran tashin alkiyama halin su zai kasance game da ayyukan banza da suka aikata. Wa wufiyar kullu nafsin ma kasabat, kowace rai mu mata hisabinta, mu kawo mata ayyukanta, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. Lalle a ranan za su shiga mawuyacin hali wa'annan Yahudawan da wa'annan Nasarawan da suka kibin Allah da suka karɓar musulunci. Inna ad-dina indallahi al-islam, addini nagari a wajen Allah shine al-islam. Gobe in Allah da za mu tashi, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Insha Allah ita za mu tashi gobe. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.